Fara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Malam, ɗan kunna mana wutan nan. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Okay. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, barkanmu da safiya na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muka ɗauko mai taken Ru'usu Aqlamin fi Ahkamis Siyam, muhimman al'amura waɗanda suke da alaƙa da azumi. Na'am, malam, kama a ɗan ƙara zooming ɗin kaɗan ko ya yi kankanta da yawa. Na'am, muhimman al'amura waɗanda suke da alaƙa da azumi. Ya ɗan dawo ta haka kaɗan, ya yi gefe yawa. Na'am, a jiya mun tsaya ne a shafi na 32, wanda ke magana akan, bayan mun yi ishara akan abubuwan da suka inganta na alƙubula lissa'im, mutum ya yi kiss wa iyalinsa a Ramadana ko ya rungume ta. Manzo Allah ya kasance na yin haka. Na ina Aisha ta ce, amma manzo Allah ya fi kowa mallakan kansa. To, insha Allah ta'ala za mu tashi ne kan mas'ala na al'ibru ghairul mugdiya, a yi ma mutum allura ko a sa masa ruwa na drip wanda baya ɗauke da nau'in abinci, me hukuncin sa shari'ar musulunci? Malam ya ce a shafi na 32 kenan, malam ya ce al'ibru ghairul mugdiyati, a yi ma mutum allura ko a sa masa ruwa na drip, masa allurai waɗanda ba su ɗauke da nau'in abinci. At-tibbiya al'ilajiyya, nau'i ne na allura na magani wanda akan yi ma mutum, me hukuncin sa shari'ar musulunci? Ya ce wannan babu laifi a kai a maka a yi allura, kamar yadda muka fada, mun ce ya halatta a yi alluran malaria, typhoid, abin nan, allura na infection, gentamicin da ake yi, ko kuma mutum abin da ulcer ya tashi a zuwa masa allura na kan jijiya, duka wannan ya halatta. Ya ce dalilin mani'i minhu, saboda ba a samu wani dalili da yake hana haka ba a shari'a. Saboda haka rashin samun mani da dai hana wannan ya gwada halaccin sa shari'ar musulunci. Wannan kenan. Wannan mun yi bayani mai tsayi a ranar akansa. Abu na gaba ya ce zauqu ta'ami lil haja, mutum ya ɗanɗana abinci domin buƙata. Mace tana girki ta ɗanɗana abinci don ta ji ya maginta, ya reko, ya gishiri yake. Kala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas ya ce, Allah ya kara masa yadda, ya ce la ba'asa ay yadhuqa al khalla, ya ce babu laifi mutum ya ɗanɗana ɗanɗanansa, wa shay'a ma lam yudkhiluhu halqahu, abin da ya ɗanɗana nan matukan bai shiga makogwaransa ba, babu laifi akai. Wa huwa sa'im, yana azumi, wannan ya halatta. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin wanda yake mu'allaq ne, wa salahu al-Baihaqi wa ghayruhu wa sanaduhu hasan, sanadin hadisin hasan ne. Haka babu laifi mace ta ɗanɗana abincinta, amma kar ta haɗi ya ta zuwarin ta gama. Wannan kenan. Na gaba ya ce alhijama idza lam tud'if, a yi ma mutum ƙaho ko a masa operation, a cire wani abu a kafansa, ko a cire masa haƙori ko wani abu makamancin haka, wannan mai hukuncin sa shari'a? Idan aka yi ma mutum ƙaho, matuƙar jinin da aka zubar bai sa ya ji jikinsa ya yi laushi ba ta hanyar da har sai ta kai ma ya karya azumi ba, to.
To azumin sanana. Yace an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ihtajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa sa'im. Manzo Allah an masa ƙaho yana azumi. To ne tabbatar da ya halatta mutum a masa ƙaho yana azumi. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. To ƙaho ayo shine mu ɗauka kamar surgery da da'ima mutum ko operation ayi ma mutum, matukan mutum na azumi ba wani matsala in dai ba zai haifar da damuwa ba. Musamman ƙasashen da suka ci gaba yanzu, ya iya yiwa ana maka surgery ma ana mene, ana hira da kai. Shine yanzu sun ce akwai wani technology da suka fito da shi ma, in ba na manta ko National Medical Journalist ne na Japan, sun ce akwai wani bincike da suke wanda zai kai ma a nan gaba surgery ɗin ma kawai wani inji za a sa kawai ya shi zai ciro abin daga cikin fatan jikinka ba tare da an fasa ka ba. Yawa, ehem, da kyau. To kaga ba tare da sun mena ba, ba magana fedewa, kawai sai dai a cire ainihin bacterium ko virus ɗin ko ita wannan kwayan cutan, kawai za a ciro ta kai tsaye. To kaga duniya ana ci gaba, shine wa yakhluqu ma la ta'lamun kenan. Allah zai halicci abin da ma ba ku san shi ba. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, ba da jini ko sawa, duka wannan mun yi magana akan sa, ya halatta. Ya halatta mutum ya ba da jini, ya halatta mutum ya a sa masa jini, ya halatta shari'a musulunci. Normal salad na ruwa drip ya halatta a samu mutum. Wanda yake zama azumi ya karye shine me? Wanda akwai nauyin abinci a cikinsa. Shakan inhaler ga masu asma, a sama mutum oxygen, duka wannan ya halatta, yana azumi kuma ba zai taba masa azuminsa ba. Shine an fahimta wannan kenan. Da aka ya ce wasu ila Anas radiyallahu anhu, an tambayi Anas Allah ya kara masa yadda, ya ce akuntum takrahuna alhijama? Aka ce masa shin kun kasance kuna kyaman yin ƙaho? Kale ya ce la, ya ce a'a, illa min ajli da'afi. Yace a zamanin manzo Allah sai dai kada mutum ya samu rauni. Idan muka ga in an yi ma mutum zai samu raunin da ba zai iya ɗaukan kansa ba har sai ya karya azumi, to akan hakura a bari. Amma dai mutum zai iya ɗauka shikenan sai ya masa. Wannan kenan. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Sai al-kahlu lil aini, mutum ya sanya tozali a idanunsa. Li adami dalil al-mani'i minhu, wannan ya halatta ka sa tozali a idonka ko da za a ji shi a makogoranka, ya halatta. Wal hadisul marwi fi an-nahyi anhu munkarun, hadisin da ya zo akan hanin sanya tozali hadisin wanda yake munkar, wa munkarun rawihi ghairu siqa, shine marawacin hadisin ba siqa ba ne. Qala Ibnu Ma'in, Ibnu Ma'in haka ya fada. Haka hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Ahalul a'azari, mutanen da aka musu uzuri, wanda aka musu uzuri akan azumi. Wa hum ala qismaini, sun kasu gida biyu. Kaso na farko, man yurakhasu lahum fil fitri, akwai wanda aka musu rukusa, aka sassauta musu akan su sha ruwa, wa yajibu alaihimul qada, amma akan su akwai biya. Su za su sha ruwa amma za su biya. An gane? Na farko akwai almaridu, marar lafiya, allazi yashqu alaihi sawm, wanda azumi yake wahalar da shi, mai ulcer chronic, wanda yake da kidney stone ko kuma kidney abin nan normal kidney wannan nashi ya samu matsala, bai isa ya kai awa 3 bai sha ruwa ba. To wannan dai sha ruwa sai mene? Sai a ce he ciyar kawai. Ko kuma idan na jinya zuwa bayan sallah ya warke sai ya rama. Aw ya durruhu, ko kuma ya kasance in ya azumin na cutuwa na wuce misali, zai azumi ɗaya amma sai an ɗaura masa drip uku. To kaga akwai damuwa kenan. Sai mene? Sai ya haƙura. Qala ta'ala, Allah ya ce faman kana minkum marida, Allah ya ce duk wanda bashi da lafiya, aw ala safarin, ko ya samu kansa halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, wannan ya daga azumin sa zuwa kwanakin gaba. Da haka duk wanda bai da lafiya abin ya faɗi a kansa. Abu na biyu wanda yake rama, almusafiru, matafi, lil ayil mutaqaddima, saboda ayin da ta gabata. Qala Anas bin Malik ya ce kunna nusafiru ma annabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mun kasance mukan yi tare da manzon Allah, falam ya'ibi sa'im alal muftir, manzon Allah baya aibanta mai azumi akan wanda ya sha ruwa. Idan kana azumi baya ce maka dan me yasa kake yi, in ka sha ruwa baya ce maka dan me yasa ka sha ruwa. Walal muftir ala sa'im, baya aibanta kuma wanda ya sha ruwa akan mai azumi. Da haka kana da zabi, in ka ga dama zaka je Abuja ka sha ruwa, in baka ga dama ba ka yi azumin ka. An gane?
Amma dai ka sani bayan sallah sai ka rama. In ka sha za ka rama bayan sallah. Wannan shine, ba a yafe maka ba gaba ɗaya ce an barka da ba za ka yi ba gaba ɗaya ba. An fahimci wannan? Wannan kenan. Na gaba, alha'id wan nufasa, mace mai al'ada da macen da ta haihu za su sha ruwa, saboda mace tana al'ada ba ta azumi, in ta haihu ma ba ta azumi. To fa Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an ya ce alaysa, ya ce ashe ba idza hadat, idan mace tana al'ada, lam tusalli wa lam tasum, ba ta sallah ba ta azumi, ya ce fa zalika nuqsanu diniha. Manzo Allah ce wannan ai shine ƙarancin addinin ta din. Rawahu al-Bukhari. Wannan ya tabbatar da mace idan tana al'ada ba ta azumi, in ta aihu ma ba ta azumi. An gane? In ta aihu ma ba ta azumi. Kazalika idan ruwan naƙuda ya fara zubowa da jini jini, to ta shiga cikin naƙuda, ta shiga cikin mene kenan? Ta shiga cikin nifas. Kwanakin aihuwanta ya kai, idinta ya kai, kawai sai ruwan zaki na naƙuda ya fara zuba, ruwan zaki ya fara zuba har da ɗan jini jini, shikenan ta shiga mene? Ta shiga layin nifasi, magana ya kare. An fahimta? Wannan kenan. Da haka malamai suke cewa wa'annan dukkaninsu akan su akwai ramawa. Abu na gaba shine alfitr lil darura, wa'anda suke shan ruwa dan lalura. Su ba sa cikin wannan, lalura ne ta kan sa su sha ruwan. Ka inqazi ma'asumin min algaraki, kaman wanda aka ceto ransa daga dulmiya a ruwa. Kawai ya fada a kogi, yana dan wanka kawai ya fada a kogi, da kyar ya sha, aka fito da shi yayi laushi. A lokacin aka ce to ya ci abinci, a daura ma a masa allura. Kaga shi ya sha ruwa ai, to a kansa babu kafara. Kun fahimta? A bayan sallah azumi nawa zai rama? Ɗaya. Awil hariki, ko mutumin da gobara ya tashi a gidansa, yana bacci kawai gobara ya tashi, hayaki ya turnike shi, da kyar aka ciro shi, aka fasa garu aka cire shi, ya yi laushi, aka kai shi asibiti, ya suma, ya farfado, aka ce ya ci abinci, ya ci abinci, aka masa allurai, shi ma bayan sallah nawa zai rama? Daya. Awila hadimi, mutumin da garu ya faɗi a kansa, gini ya faɗi a kansa, aka zakulo shi da kyar, aka samu aka cire shi, Allah ya sa da yana rayu, amma fa ya yi laushi. Mutumin da garu ya faɗi a kansa ka ce ci gaba da azumi, ai ka san. To saboda haka aka tattare shi aka yi asibiti da shi. Ina fata an gane. To shi ma bayan sallah kan shi akwai me? Ɗaya zai rama. Sai ce wala yumkinu zalika illa bittaqawwa bil iftar. Wa'annan mutanen su ba zai yi su rayu ba, dole sai an ƙarfafa su da mene? Da shan ruwa. Sai sun sha ruwa, an musu allurai, ko typhoid ta kada shi, yana a'a ko bari dai zan dan lallaba in je, a'a ka karya kawai, bayan mene? Bayan sallah karama, saboda kana rasa rayuwarsa gaba ɗaya. To wannan dukkaninsu a bayan sallah kansu akwai me? Amma idan mutum ba da lalura ba ya karya azuminsa haka kawai, haka kawai, to zai je hadu da Allah madaukakin sarki. Allah shi ya san yadda da yi da shi.
Ana ko wanda za ka samu idan zafi zafi. Ana kamar da ake wannan zafi din.
Na'am.
Wani zai ce maka zafin ya kai zafin da shi yana ga idan ya ci gaba da azumin zai samu matsala.
Kaman yaya? Sai likitoci sun tabbatar. Ba shine zai ba da fatawan in zafin ya kai zai samu matsala ba. Idan likitoci suka tabbatar da cewa wani bai da isasshen lafiya, ana tsananin zafi na azumi, idan aka kara awa 2 nan gaba fa rayuwarsa na cikin hatsari, to sai ya sha ruwa. Da shawarin wa? Ba da fatawan bakinsa ba. In dai zafi ne, a haƙuri za ka yi. Wanda suke Nijar kuma fa, suke Agadas, su ya suke karewa? Mutanen Maiduguri fa, idan ana zafi ya suke karewa? Kan mutum zai yi haƙuri ya lallaba, ya nemo kankara ya ta zubawa a kayansa har zuwa Allah ya sa rana ta faɗi. Dama shi haka addini yake, ba a samun aljanna sai an sha wahala. Yawa, amma wannan dan makalewa da masu kuɗin mu suke, mutum ya makale, wallahi ina dan fama da ulsa ne, da ya shafe awa 5 bai ci abinci ba, cikin sa ya fara hawa da sauka, he nemi faro, wallahi ai ulsa ne yake damuna. Wallahi wannan son zuciya ne. Dama waye ce zaka yi azumi ba zaka je yunwa ba?
Yunwan da za ta yi kisa ita ce aka ce kana da uzuri. Ulcer chronic kana da uzuri. Amma wannan ulcer din dama dole ne yayi wannan. Kashe shi yawaye. Barin sa silent. Mutumin da yake so zai yi azumi dole ne ya haƙuri, saboda aljanna ba ta samuwa sai an yi me? Sai an yi haƙuri. Shine man yurakhasu lahum fil fitri. Akwai wayanda aka musu sassauci da sauƙi akan abin da ya shafi shan ruwa. Wa tajibu alaihimul fidya, amma akan su akwai ramuwa, akan su kai akwai mene? Akwai ciyarwa. Kamar masalan shine mene? Ash-shaykhul kabir, tsoho, tsoho, wal mar'atul ajuz, da tsohuwa, shekaranta 80, shekaransa 90. Kar ka matsa masa ka ce sai ya yi azumi, ko da ya ce zai a ce ya haƙura yawa, saboda ba zai iya ba, ciyar masa kawai za a yi. Fa Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qara'a, lalle ya karanta, wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, wa'anda ba za su iya ba akwai fansan ciyar da miskinai a kansu. Ibn Abbas ya ce a da farkon musulunci ana ba da zaɓi ne tsakanin ka yi azumi da ka ciyar. Sahabban manzon Allah farkon musulunci haka yake, in ka so ka yi azumi, in ka so ka ciyar. Amma wato ka san sahabban manzon Allah malam, wato imaninsu ya wuce sanin mutum. Amma ka san idan ka tara su, sai ka tara mutum 80 masu azumi kafin ka samu mutum ɗaya wanda ciyarwa yake yi. Mu a yau idan aka ba da zaɓi, Alaji, yawa. Don shi yasa muke cewa 'yan Shi'a wala suna zagin sabon manzala, ba su san su ba, wala ba su san su ba ne, jahilci ne ke damun su, shine da tsantsagwaryan son zuciya. Malam, sahabin manzala da zai kama hanya ya tafi yaƙi, mutumin da a ɗaura aurensa yau, jiya da daddare aka shigar da shi ɗaki, yau da safe a tashi a ce hayya alal jihar ya kama hanya, kaiwa ma zai ganka a wajen? Za ma ka fito tukunna? Ba fa jihadi ba, sallan asubahi ma da sabon amarya kana zuwa ni? Eh, ba fa jihadi ba, sufi yawa. To wallahi mutanen nan suna zagin sabon manzala ne, wallahi ba san su ba. Mutumin da zai tafi yaƙi ya dawo da ransa yana kuka wai ba a kashe shi a can ba. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Jira fa suke yi, wanda ba a kashe shi ba jira yake sai an je yaƙin ya mutu hankalinsa ya kwanta. Malam, shi yasa gaba ɗaya malam shakal ɗinsu, imaninsu wallahi ba irin namu ba ne, wallahi imaninsu ba irin namu ba ne. Yasa manzo Allah ya ce da da ɗauko imanin Abubakar a saka a mizani ɗaya, ɗauko imanin mutanen duniya a saka, da imanin Abubakar ya fi ƙarfin namu duka. Shine malam, ka dubi Khalid bin Walid, irin yaƙe-yaƙe da yi, babu fa inda zaka sa yatsa haka a jikin hannun Khalid bin Walid da dai kai haka ɗani ɗaya haka wanda babu sara a jikin shi, babu, ko ina kusan sara ne a jikin shi. Amma lokacin da ya zo, Allah bai kaddara rayuwarsa a filin daga zai mutu ba. Shi ya yi fatan ya mutu a wajen yaƙi, to amma Allah bai kaddara haka ba, saboda mutum ne mai zafin nama matuƙa sosai. Yawa, zai yi wuya ku yi gaba da gaba da shi kuma ka rayu, na da wahala. Shine to saboda haka an je fagen yaƙin ma tsoronsa suke ji, bayan da za a yi ne kawai su gan shi kuma mutum ya gane shi ya ce zai fuskance shi, sai dai tsautsayi ko karan kwana. Shine to ka dubi Khalid bin Walid, amma aka yi zo a kan gadonsa ranar da zai rasu yake cewa ce ya yi yaƙuƙuka iri da kala, ya ce an zubar da jini kala daban-daban, ya ce amma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya kaddara cewa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Ya ce amma wallahi idon matsoraci bai ji daɗi ba. Ya ce inda shiga hatsari shi ke jawo mutuwa, ya ce da tuntuni Allah ya karɓi rayuwarsa.
Amma dole sai lokaci yayi. Yawa, duk hatsarurrukan da ya shiga, ka duba yaƙin da suka yi na Roma, buɗe wayannan ƙasashen, Turkmenistan, Afghanistan, yankin Sri Lanka. In banda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da Khalid bin Walid ya yi tsawon rai da su Dirar, da har Rasha musulmai ne yau. Dan tsakanin Ceceniya suka tsaya, sai suka dawo ta yankin Jordan. Da har Rasha sai sun musuluntar da su. Kaga da mun huta sosai. Yawa. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara. Shine. To Khalid bin Walid duk shi futuhat na wannan wajen da su Dirar bin al-Azwar, su suka buɗe wajen, suka musuluntar da su. Dan an je ne ku musulunta ko ku yadda mutanen da suka, ko ku yadda a shiga garin a yada da'awa a musuluntar da masu musulunta, ko kuma a yaƙe ku. Dama sharaɗin kenan. Ba wai yaƙi yake zuwa je a yi ba. In an je ne za a da a tsaya a wajen gari ne, sai a tura ɗan aiki ya je, to ga munan mun zo yaɗa musulunci ne, ƙasa na Allah ne, da haka ku bari a yi musulunci, ko ku bari a yi musulunci, ko ku ku musulunta, ko idan ba za ku musulunta ba ku ba da jizya tun da ƙasar na Allah ne. Kuma idan an musulunta, wanda ya musulunta ku bashi ya yi musuluncin a ƙasan yadda ya dace. In kun ki ɗaya, to za a yaƙe ku, sai an sanar da ku tukunna. To wanda ya taurin kai ya gwada ya isa, to sai a jaraba. Yawa. To shine ɗaya daga cikin sarakunan wancan yankin yake cewa, ya ce bai taɓa ganin mutanen da suke kama da suke kama da aljanu da mala'iku ba irin sahabban manzon Allah. Ya ce saboda bai taɓa ganin garin da suka cin masa ba face sai sun haɗiɗiye shi. Yawa. Malam, tun da suka fara buɗewa fa kawai suke yi. Ka duba Uqbatu bin Nafi, Uquba da ya taso, shi kuma har nan sai da ya zo har Borno, tun daga yankin Siriya kawai buɗe ƙasashen musulmai yake, ya shigo Tunisia, ya shigo Mali, ya shigo ina ne, har kanan Borno. Dubi ƙarfin abin nan, wa'annan daulatu Sangawi yadda take da ƙarfi a baya. Sangawi ta taɓa riƙe executive power na duniya a baya. Idan ka binciki tarihi, kamar shekara 1700 suke cewa da wani abu kafin ma bayyana manzon Allah ne. Tana da mummunan ƙarfi a Afirka. Shi ta ce ta haɗa Ghana, Mali, wannan yanki namu na Borno da sauransu, da wani yanki na Murtaniya. Wayannan ƙasashen sun yi ƙarfin gaske da Senegal da Uganda. To amma domin da Uquba ya zo ya fasa su, sai da aka musuluntar da su. To shine wayannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, shi tabi'i ne, shi ba sahabi ba ne. Amma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi alazimu sun wuce saninka. Wallahi mutane ne wayanda su fa lissafin mutuwa baya cikin lissafin su. Ah, baya cikin lissafin su. Wai magana wani tsoron mutuwa, wai zaka mutu, a'a, sun wuce wannan babin, ba ta shi suke yi ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shi yasa in kaga mutum yana zagin sabon manzo Allah, wallahi bai san su ba, wallahi bai san su ba ne malam. Amma ka je in ka zauna kana karantan tarihin su malam, zaka iya ka ga ma kaman ba musuluncin kake ba kai yau. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine Ibn Abbas yake ba da labari, ya ce an ba da zabi, amma sabon manzon Allah azumin suke yi. An ba su zabi ne fa, wanda yake so ya azumi, wanda yake so ya ciyar, amma ba ciyarwa suke yi ba, azumi suke. Mu a yau in aka samu wannan zaɓin, masu ba da kwangilan azumi suna da yawa wanda ba za su yi ba. A to malam,
Malam, wani ya samu yau ma da sai shi yau.
To ka gani, to amma imanin su ya kai inda ya kai. Allah ya samu dace. Da haka malam ya ce wa qala huwa shaykhul kabir, ya ce ana nufin tsoho ne, alladhi la yastati'u siyama, mu da iya azumi ba, fa yafdiru wa yut'amu, ya sha ruwa a ciyar masa, an kulli yawmin miskina, kowane rana ce da miskini, nisfu sa'in min hinta, a ciyar da rabin sa'i na abin da kuke ci a garinku. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahu wa qad ajma ala hadha al-ulama, malamai sun yi ijma'i akan wannan. Duk biyu, al-maridu mardan muzmina, duk wanda yake rashin lafiyar da ba a fatan zai warke, mai ciwon zuciya, mai ciwon hanta, mai ciwon ɗata ko saifa, ko mai kidney wanda ba a tsammanin har an fara masa flushing, To ta ina zai maka azumi? Ba zai iya ba. Wa huwa allazi la yurja zawaluhu aw bur'uhu bi shahadati tabibi al-adli. Duk wanda aka samu likita mai gaskiya da amana ya tabbatar da cewa wane fa wannan rashin lafiyar nashi fa sai dai addu'a kawai, to wannan a ciyar masa. Wa hukumu hukumu ma qablahu, hukuncin sa hukuncin wanda suka gabace shi ne. An gane? Shi yasa shine da nake faɗa ba, dole sai an samu likitan da zai yi bayani akan me, akan wanda ba zai iya azumi ba kafin take faɗuwa a kansa. Amma kawai dan kwalsansa kawai, a wannan ina. Alhamil wal murdi, mai ciki da mai shayarwa. Ala sahihi min aqwalil ulama, wa qad qala bihi ba'd as-salaf ka Sa'id ibn Musayyib wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrama wa Ata wal Qasim bin Muhammad wa Ishaq, kama haka zalika anhu al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi. Imam at-Tirmidhi dukkaninsu sun rawaito. Wa hiya fatwa Ibn Abbas, shine fatwa Ibn Abbas an Ibn Umar da Ibn Umar radiyallahu anhum ajma'in, suka ce mace mai ciki da mace mai shayarwa ciyar musu ake yi inda ba za su iya azumin ba. An gane? Wala mukhalifun lahuma min as-sahaba, sahabbai, cikin sahabbai ba wanda ya saba ma wannan, kama nassa ala dhalika Ibn Qudama al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala lahu, kama inda Ibn Qudama yayi bayani akan wannan. Ibn Umar ya ce al-hamil wal murdi, mai ciki da mai shayarwa, tuftir wala taqdi, za a ciyar mata ne, ba za ta biya ba. An ciyar shikenan, ciyar mata za a yi. An gane? Amma za ta iya abinta shikenan sai ta yi. Wal ma'ana yaqwi hadha, ma'anan da ke ƙarfafa wannan shine ya ce falau qila bi wujubil qada'i, da an ce dole sai ta biya, fa rubbama takunu al mar'atu hamila, da yiwuwar mace kuma shekara na gaba ta kasance tana ciki again. Summa li amaini murdi'an, sai ta shafe shekara 2 kuma tana shayarwa. Summa hamilan, a shekara na uku kuma sai ta ɗauki ciki again. Kaga ita ya za a kare kenan? Duk azumi na zuwa tana da ciki ko tana shayarwa. Wa yatarakamu alaiha alqada'u, sai ciyarwa ya taro akanta, biya kai ya taro akanta. Wa hadha min at-taklif alladhi la tutiquhu an-nisa, wannan nauyi ne wanda mata ba za su iya shi ba. Mace mai ciki, wannan wancan shekaran tana da ciki, wannan shekaran tana shayarwa, ba za ta iya ba. A ciyar mata kawai, kowane rana sa'i, nisfu sa'in, ko ka dafa abinci cikakke na mutum ka bayar da ruwa, shikenan ka ciyar. An gane? Wala yakunu hina izin rukhsa. To kaga kenan a nan ba a samu rukhsa ba na musulunci da ake fada. Wallahu a'lam, Allah ya barwa kansa sani. Uqubatu man aftara fi Ramadana muta'ammidan, laifin wanda ya sha ruwa da gangan a Ramadana. Gayu, wallahi gayu da ƴan mata akwai waɗanda ba su da imani, musamman ƴan jagaliyan nan, mata ƴan jagaliya, maza ƴan sara suka, ƴan jagaliya. Kawai mutum sai ya zo shi sai ya shata ta baya, kawai je nemo alale a wajen wata basaya, ya zo ya kama lungu kawai ya cinye ya sha. Kai, gaskiya ana fama da rana yau. Kuma ba azumin yake yi ba, ba azumin yake yi ba. Yawa, Allah ya shiryar da mu. Da haka matasa su ji tsoron Allah. Bari ka ji hukuncin wanda ya sha ruwa da gangan a Ramadana. An Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala, ya ce samitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah yana cewa baina ana na'imun, manzo Allah ya ce wata rana ina bacci, idza atani rajulani, sai wasu mutane suka zo mun su biyu mala'iku, fa akhadha bi dabu'ayya, sai suka yi riko da zira'i da suka riƙe hannuna, fa ataya, suka ɗauke ni, fa ataya bi jabalan wa'ran, sai suka hauda ni wani saman dutse mai tsayi. Fa qala, sai suka ce mun is'ad, suka ce ka hau, hatta idza kuntu fi sawa'il jabali, saboda wahalansa sai da manzo Allah ya ce sai da na hau can saman wannan dutse, fa iza bi sautin shadidin, sai ga wani sauti mai ƙarfi. Fa qultu, sai na ce musu ma hazihi aswat, wannan sautin na menene? Wani sauti mai tada hankali mai ƙarfin gaske, ana ihu. Kala, sai wayannan mala'iku suka ce mun haza awa'u ahalin nari, wannan ihu ne, haushi ne na ‘yan wuta. Sun man talaka bi, sa'an nan sai suka wuce da ni. Fa iza ana bi qaumin mu'allaqina bi araqibihim mushaqqatan ashdaqahum. Yace fa iza sun man talaka, sa'an nan suka tafi da ni. Fa iza ana bi qaumin, sai na zo kan wasu mutane, mu'allaqina bi araqibihim, an daure su da wani igiya, an hada wuyansu da kafansu ta sama an daure shi, mushaddaqatan Mushaqqaqatan ashdaqahum, an hada da harshen su an daure, hada da wuyayensu da harshen su duka an daure shi. Tasilu ashdaqahum, bakin su yana fitar da daman jini saboda zunzurutun daurin tamau da aka musu da kaca na wuta. Fa qultu, sai nace, man haula, su waye wannan? Kila sai aka ce mun, ka ji gaye mai shan ruwa, mai neman alalan basa ya ci a Ramadana, ka zaga ka sha zoɓo da biredi, ka zo ka ce ana rana. Yawa, ka ji tsoron Allah. In ka ɗauki azumi, ka ji tsoron Allah, ka kai azuminka. Kana yi mawane ne? Kan wa kanka kake yi azumin nan? Kai Allah madaukakin sarki zai baka lada ne. Yawa, da haka sai ya ce, ha'ula alladhina yuftiruna qabla tahillati sawmihim, wa'annan wanda suka sha daurin daga harshen su zuwa wuyansu an musu daurin tamau, ga bakin su na fitar da jini. Yace su ne wanda yuftiruna qabla tahillati sawmihim, suna karyawa kafin rana ya faɗi, suna karya azumin su idan sun ɗauka. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisin. Wa ma'ana qawlihi, ya ce ma'anan ashidaqahum ay jawanibu afwahihim, gefen bakin su an daure shi. Wa ma'ana qawlihi qabla tahillati sawmihim ay qabla waqti al-iftar bi qalilin, sukan sha ruwa ne kafin lokacin shan ruwa yi da kadan, ko ƙarfe 5 su sha ruwa in yunwa ya dame su, ko 12 ko ƙarfe 3 su sha ruwa. Fa kaifa man la yasumu iyadan billah, to ina kuma ga wanda shi lafiyansa kalau baya yin azumin? Allah ya kiyashe mu. Su dan haka mutane su yi hattara. Allah ba abun wasa ba ne ba. Yawa, Allah ba abun wasa ba ne. Saboda haka ka gane cewa man shabba an shay'in shayyaba alaihi, duk wanda ya saba da wani abu kai Allah zai tashe shi. Wallahi Allah ya iya kamo malam. Idan Allah ya kama ka, Allah ba wanda ya sai fitar da kai. Haka mai hattara, Allah ya kyauta. Siyamu shahari Ramadan, azumin wata Ramadan. Malai ce huwa min a'zami anwa'i siyam, yana cikin manya manyan azumi. Wa fihi mabahis, a cikin sa akwai abubuwa kaman haka. Fadluhu, falalan azumin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa ya ce, wa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumin wata Ramadana yana mai imani da Allah da kuma neman lada wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa zunubansa wanda suka gabata. Amma shari'a ta kai azumin yadda ya dace. Mun faɗi yadda ake yin azumin yadda ya dace, banda gulma, banda zaman majalisa mara amfani, banda zalunci a Ramadana, banda ha'inci a Ramadana, banda ƙarya a Ramadana, banda gujewa karatun Alkur'ani a Ramadana, banda kallon Barcelona da Madrid a Ramadana. Wannan duka, banda kallon series na fim a Ramadana, duka wannan mutum ya nisanta, banda gaba da makwabci a Ramadana, banda fada a cikin gida, kishiyoyi a Ramadana. Saboda mun san ana ɗaura shaidanu manya-manya. Duk wanda ka ganta tana faɗa da kishiya ko da makwabciya, to ita ce shaidaniya yanzu. Eh, sosai malam, haka ne yayi. Wa anhu radiyallahu anhu qal, manzo Allah ya ce, iza dakhala shahru Ramadan, idan Ramadan ya shiga, futihat abwabus sama'i, ya ce akan buɗe kofofin sama. Wa fi riwayatin aljanna, akan buɗe kofofin aljanna. Wa fi riwayatin arrahma, akan buɗe kofofin rahama. Wa kullikat abwabul jahannam, akan rufe kofofin wuta. Wa sulsilati shayatin, kuma sai a daure shedanu. To duk wanda ka gana shedana a Ramadana shine shedani. A Ramadana yana bin matan mutane, a Ramadana yana ƙarya, a Ramadana yana ƙara farashin kaya, to shedani ne shi, shedani ne shi. Allah ya shiryar da mu. Wujubu siyamihi, wajibcin yin azumi. Qala ta'ala, Allah ya ce, faman shaida minkum shahra, duk wanda yake raye a wannan wata, falyasumhu, to yayi azumin. Yajibu ala kulli muslimin baligin, wajibi ne akan kowane musulmi baligi, aƙilin mai hankali, ƙadirin mai iko, muqimin mazaunin gida kai, ƙadirin mai iko alaihi, wanda yake da iko, khalin min almawani'i, wanda ya wofantu daga abin da zai hana shi azumi, kal haidi, kaman al'ada, wan nifasi, da nifas, bin nisbati lin nisa'i, ga mata, dole ne mutum yayi. Fa kharaja bi zalika al kafir, kafirin yayi azumi bai da lada. Wasagir, kada ya ce a akwai mutunci, bari mu dan taya ku. Idan arne yayi azumi bai da ladan komi. Krista idan yayi azumi bai da ladan komi a wajen Allah, sai ya musulunta. An gane? Wasagir, yaro ƙarami, shi ma koya masa ake yi. Ya halatta a sa shi yayi suhur uku, yayi tare da kai, ƙarfe 9 ma sa shi ya kara wani. Eh, yaro ne yana koya, kar ka tilasta shi ya zo kuma yayi azumi ɗaya kai jinyan kwana ɗaya, Ko sati ɗaya. Kaga ba daidai ba ne. Wal majnun, mahaukaci, azumi ya faɗi a kansa. Wal musafiru, matafiyi, azumi ya faɗi a kansa. Azumi kai baya zama wajibi a kansa. Wal maridu, mara lafiya, wal haid wan nifas, mace mai al'ada da mace mai jinin aihuwa. Wal adillatu ala hadha mabsuta fi kutubil fiqh. Duk mutumin da ya duba littattafan fiqh zai samu dalilai masu faɗi akan haka. Fil fiqh al Islami, na musulunci. Al hikma minhu, hikima na yin azumi shine tahsilu taqwa, shine mutum ya samu tsoron Allah, wa tazkiyatun nafs, sannan Allah madaukakin sarki ya tsarkake maka ranka. Qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah madaukakin sarki ya ce ya ku wanda kuka yi imani. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya wajabta azumi akan ku kamar yadda ya wajabta wa al'umman da suka gabace ku domin ku ƙara tsoron Allah. Alamatu subutihi, alaman da ke tabbatar da a ɗauki azumi shine ihda alamataini wa qad tajtami'ani, alama ne guda biyu suna iya haɗuwa. Ru'yatul hilal, ganin wata, jinjirin wata, shine abin da gobe insha Allah ta'ala za mu yi magana kai. Gobe ne za a duba wata ai ko? So insha Allah ta'ala za mu yi magana da safe matsalan ganin wata. Faman shahida minkum shahara, duk wanda Allah ya kai shi zuwa wata, falyasumhu, to ya azumin. Ya ake duba ganin wata da sauransu? Ai shahida hilalahu wa ra'ahu, duk wanda ya ga jinjirin wata to akan shi akwai azumi. In dai aka ce an gani kuma aka interview mutum ya tsallake shi kenan. An Abi Hurairah ta Abi Hurairah ya rawaito hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi da ganin wata, wa aftiru li ru'yatihi, ku sha ruwa da ganin sa, fa in gumma alaikum, idan har watan ya buya, fa akmilu iddata sha'ban, ku cika kwanakin sha'ban 30 yawman, tsawon kwana 30. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Da haka malai ya ce ikmalu iddati sha'ban 30 yawman, mutum yakan iya cika sha'aban ta kai kwana 30 kafin tukunna a fara mene? A fara azumi din. Wannan kenan. Masala ta gaba shine ahadisun da'ifa muntashira fi saumi, hadisai da suke da'ifai wanda ba su inganta ba, wanda aka gabato da su akan azumi. Nazkuru lituhdar, za mu ambace su ne, malai ya ce domin a nisance su. Wai akwai hadisi, wai hadisin ƙarya ne wannan. Man aftara yawman min Ramadan, duk wanda ya sha ruwa na rana ɗaya a Ramadana, min gairi uzurin, ba tare da uzuri ba, wala maradin, ko rashin lafiya, lam yaqdihi sawmu dahari, wai ko da ya azumi sanctuary guda ba zai rama ba, ba zai mai masa da ladan ba, wa in samahu, ko da ya yi shi. Wannan hadisin da'ifi ne, hadisi ne na ƙarya. An gane? Da afahu Ibn Hajar wa jama'a. Sumu tasihhu, wai manzo Allah ya ce wai ku yi azumi wai sai ku samu lafiya. Ƙarya ne wannan. Azumi baya cikin abin da manzo Allah ya faɗa kan cewa zai ƙara ma lafiya, amma dai ibada ne, in ka yi shi Allah zai baka lada. Da afahu Shaukani wa jama'a, Imamu Shaukani ya da ifantar da wannan hadisin. An gane? Abu na gaba, law alima al ibadu, zai yi wa mutum ya yi azumi ya zama sanadin warakan walsansa, zai yi wa kai kuma kai azumi walsan ya yi sanadin rayuwanka. Wannan kenan. Hadisi na gaba, law alima al ibadu, wai aka ce wai da bayi sun san mafi Ramadan, abin da ke cikin Ramadana, la tamannat ummati ay yakuna Ramadanu sana kulluha, wai da al'ummata sun yi fatan Ramadana gaba ɗaya shekarar su zanga yi Ramadana. Wannan hadisin ƙarya ne, hadisi ne mawdu'i. Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fadhalikal mawdu'u, hadisin ƙarya wanda aka jingina shine wa manzo Allah. Wannan hadisin ƙarya ne, ba hadisin gaskiya ba ne. Da afa Ibn Jauzi, Ibn Jauzi ya da'ifantar da wannan hadisin da jama'a da wasu tawagan malamai. Hadisi na gaba, khamsun yuftirna, wai mutum uku, abu uku kai, abu biyar suna karya azumi. As-sa'ima, na mai azumi, wa yanqudna alwudu'a, kuma suna warware alwala. Alkazbu, wai karya, wal gibatu, da munafunci, ko kace da mene, da gulma, wan namimatu, da annamimanci, wan nazru shahawatin, da kallo domin sha'awa, wal yaminul kadiba, da rantsuwan ƙarya. Wannan hadisin ma hadisi ne wanda yake maudu'i, hadisi ne na ƙarya. An gane? Masala ta biyar, inna sa'ima idza ukila indahu sallat alaihi almala'ika hatta yaqdu aklahum. Wai mai azumi idan iza ukila indahu, idan aka yi ci a wajensa, sallat alaihi almala'ika, wai mala'iku sukan yi masa salati, hatta yaqdu aklahum, har su gama cin abinci tare da shi. Wannan hadisin ma hadisin ƙarya ne. Da afawul Albani, Imam Albani ya dai fanta da wannan hadisin. Hadisin ƙarya na gaba, habbu ibadi ila Allah ajaluhum fitra, wai bayin da Allah ya fi so shine masu gaggauta shan ruwa. Wannan hadisin ƙarya ne. An gane? Mas'ala ta gaba, hadisin da ya zo shine wai ya ce wa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kar azallakum shahru Ramadan, hakika wata Ramadana ta muku inuwa, shaharun fihi lailatun, wata ne wanda a cikinsa akwai dare, khairun min alfi shahrin, wanda ya fi daranni 1000.
Shahrun ja'ala Allahu siyamahu farida, wai wata ne wanda Allah ya sanya azumin sa farilla. Wa qiyama laylan tatawwu, amma kuma tsayuwan dare a cikin sa nafila ne. Man taqarraba bi fihi, duk wanda ya kusance shi, bi khaslatin, da ya kamata, min alkhairi, na alkhairi, kana kaman adda faridatan fi ma siwahu, kaman wanda ya ba da farilla ne ma waninsa. Wa huwa shahrun, wai wata ne, rahmatun, wanda akwai rahama cikin sa, wasduhu magfira, tsakiyansa gafara ne, wa akhiruhu itqun minan nari, a ƙarshen sa kuma ana yanta mutum daga wuta. Wannan ma hadisin ƙarya ne, an gane? Da afahu Abu Hatim wa jama'a. Malam ya ce wannan hadisin ƙarya ne. Da haka a ƙarshe malam ya ce hazihi ru'usu aqlamin fi ahkami siyam, wannan shine muhimman al'amura akan hukunce hukuncen azumi. A adattuha, wanda na shirya, wa rattabtuha, kuma na jera shi, bi nau'i ikhtisarin, da nau'i na takaituwa, min ba'dil kutubil ilmiya, wanda na ciro a cikin littattafan ilimi. Mutajannibul khilafat, ya ce na nisanci saɓani na malamai, wa ta'rifat, na kuma nisanci definition alfiqhiyya na malaman fiqh, taysiran alal qari'il karim, domin in sauƙaƙa ma mai karatu. Wa man arada al-istizada, ya ce duk wanda yake neman ƙari, fa alaihi bi muraja'ati ma katabahu ulama, ya koma ya bita abin da malamai suka rubuta, wa talabatul ilmi, da kuma ɗaliban ilimi, fi hazal bab, a wannan babi. Waffaqa Allahu al-jami'a lima yuhibbu wa yarda, ya ce Allah ya datar da kowa bisa abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wa sallallahu wa sallama wa barika ala nabiyyina, ya ce tsira da aminci su tabbata ga annabi ma Nabi Muhammad, wa ala alihi, da iyalan gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗaya. Yace i'dat Waddah bin Sa'id Sha'bi, imamun wa khatibu jami'at Ahmad bin Hanbal, limamin masallacin Ahmad bin Hanbal ne, ya buga wannan littafi a 2004, shekara ta hijira na shekara 1425. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Da wannan zai sa mu fahimci cewa mun gama da littafin yanzu a cikin kwana nawa? Kwana 3 ko? Karatun kwana 3 insha Allah ta'ala mun kammala da wannan littafi mai taken Ru'usu Aqlamin fi Ahkami As-Siyam. Allah madaukakin sarki ya amfana da mu cikin abin da muka ji, abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke amfanuwa, suke wadatuwa, kuma Allah yake yanta su a cikin wannan wata na Ramadan. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara mana sabati da tabbatuwa akan addini. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu, kuma Allah ya isar da mu Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Salamu alaikum.
Na'am. Na'am, yi tambayan malam, wannan dan ishara ne Na'am.
Tambayar da nake da shi shine, kamar ɗazu da aka ce mace za ta iya ɗanɗana abinci
Na'am. Abinci don ta ji gishirinta ya yake.
amma da sharaɗin ba zai wuce ba.
Na'am.
To yanzu malam, tambaya na a nan shine, idan ta zo ɗanɗanawa in ya wuce,
Na'am. Eh, a bisa kuskure.
Eh, misali a bisa kuskure.
Na'am.
To bayan sallah azumi, bayan sallah azumi za ta rama ne ko kuma za ta yi hada?
Na'am. Idan a bisa kuskure ta je ɗanɗana abinci ya wuce mata, ai kuskure kace, babu komi a kanta, saboda rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, Allah ya ce karfa altu. Amma bisa ganganci shine ke warware mata azumin ta, zai bata azumin. An fahimta? Amma bisa kuskure wannan babu komi a kanta insha Allah.
Bisa kuskure misali in ta ɗanɗana, ɗanɗana ta yi wata ɗanɗana ya bisa kuskure ya wuce, za ta ci gaba da azumin kenan?
Na'am. Da ta ci gaba da azumin ta, babu komi. Ai ba bisa ganganci ta yi ba, bisa ganganci ne zai warware azumin. Azumi ya warware, kuma bayan sallah sai a rama shi. Na'am, wannan kenan.
A shi ba na in bisa ganganci ya ɗanɗana sai ya wuce, shi ba babu kafara kanta kenan?
Eh. A in ya zamo bisa ganganci akwai kafara kai, in dai da gangan ne.
Kenan azumi sai.
Akwai yi kai, akwai itqu raqaba ko kuma it'amu 60 miskina. Shine. Allah ya samu dace. Na'am. Na yi ishara a kwanakin baya akan akwai littafi da nake rubutawa, Allah ta'ala. Idan in Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun gama, ina ga ko a Ramadana zan ɗan karanta shi a wajen tafsiri in Allah ya yarda, saboda akwai muhimman al'amura da yawa a ciki wanda suka shafi tauhidi a cikinsa insha Allah ta'ala, wanda muka tattaro. Ya fara da batu akan al'aqida inda lugawiyyin da kuma al'aqida inda ulama'il aqida, bayani akan wannan. So insha Allah ta'ala ina kan abin nan akan sa, kuma na yi dai iya bakin ƙoƙarin ya summary din abubuwan. Ina so littafin ya zama takaitacce, don ba na so ko da girman sa ya kai girman kaman wannan, inda kowa insha Allah ta'ala Zai iya mallakansa kuma ya karanta insha Allah. To na takaita al'amura din. Allah da in mun gama za mu karanta shi insha Allah ta'ala. Kuma na samu dama, ina son Allah madaukakin sarki ya ranta min rai, insha Allah a fassara shi zuwa Hausa, saboda da Larabci ne a nan wajen. So musawwaida ɗinsa shine a nan wajen Aqidatul Baushawiyya baina shatihina wal munsifin. Ga dan bayaninsa a taƙaice, bari dan karanta mana abin nan muqaddima nashi. Na fara da alhamdulillahi alladhi khalaqa al-an'ama jazila wa qabila min ash-shukri qalila wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad alladhi lam yaj'al lahu adila wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila. Sai ce wa ba'd, bayan haka, lamma ra'aytu wa ta'ammaltu adraktu anna mujtama' Hausa khususan wa ummat al-islam umuman fi amassil hajati ila al-aqidati as-sahiha wa tauhid as-salim. Ce lokacin da na ga cewa, lokacin da na gani, na yi tunani, sai na riski lalle society mu na Hausawa a keɓance da kuma al'umman musulmi baki ɗaya suna da buƙata buƙata na ƙwarai akan a dawo da su ila tajdidil aqida sahiha, zuwa ga mujaddada aqida na ƙwarai, wa tauhid salim, da kuma tauhidi wanda yake tabbatacce. Yace to sai na ce ra'aitu min aljadiri, dan haka sai na ga ya cancanta an nunkiza jama'atul muslimina min subati naumihim, mu farfado da al'umman musulmi daga baccin da suke ciki, al'amiq, wanda suka kutsa a cikin sa, liddifa'i anis sunnati wa ikhmadil biɗa, domin mu ba da kariya wa sunna da kuma tarwatsa biɗa fi Nigeria, a Nigeria, wa Ghana da Ghana, wa Niger da Niger, wa Togo da Togo, wa Sahil al da kuma Cote d'Ivoire, ita ce Sahil al, wa Mali da Mali, wa ila ma sahhala Allahu an yanshura hadha kitab, da kuma izuwa inda Allah madaukakin sarki ya kaddara yaduwan wannan littafi, kai ma nusahi aqidatana, domin mu kyautata aqidar mu, litakuna aqidatu ahli sunnati wal jama'a, don ya kasance muna kan aqidan ahli sunna wal jama'a, kama asha salafus salih, kamar yadda magabata na ƙwarai suka rayu akai, wada'an nas alai, suka kira mutane akan sa, bila mujamala, ba tare da mujamala ba, ba tare da kwalliya ba, kira akan tauhidi ba tare da kwalliya ba, wala talabi irra'in nas, ko kuma neman yardan mutane ba. Wa bi sababi qadiyati ad-doktor Idris Abdulaziz Bauchi, da kuma sababin abin da ya faru akan qadiyar Dr. Idris Abdulaziz fi ma yata'allaq bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan mas'alan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, allazi fassara hadhihi al-aya asna'a tafsirihi fi Ramadan, wanda ya fassara wannan aya a lokacin da yake yin tafsirin sa na Ramadan, fa baddalahu ko fa baddala maqsaduhu ko fa buddila maqsaduhu, sai aka canja masa manufansa, wa huwila ma qalahu, aka juya abin da ya faɗa, wa guyyira almubtadi'una min ahli zayg fi wilayati Bauchi, wa'anda suke yan bid'a masu karkatattun aqida a jihar Bauchi suka juya abin da ya faɗa, kalamahu, maganansa, ila an hashasa alhaq, har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya bayyana gaskiya ta yi halinta. Haza wa gairuhu, wannan da wanda ba wannan ba, mimma akhazani ila ta'lifi hadha alkitab, yana cikin abin da ya sanya ni na buga wannan littafi. Sa'ilan maula subhana, ina roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ay yaj'al hadha alkitab khalisan liwajhihi alkarim, Allah ya sanya wannan littafi ya zamo don neman yardan sa ne. Amin. Wa sammaituhu, na kira wannan littafi da suna Aqidatul Baushawiyya baina shatihina wal munsifin bi kalami Jamil Ali Waziri Bauchi. To wannan shine a taƙaice muqaddima na littafi din. Sai al-aqida inda lugawiyyin, da aqida muka fara. Menene aqida a wajen malaman lugha? Yanaqidul hil wa tutlaqu ala al-amri allazi ya'taqiduhu al-insan bihaythu la yaqbalu shakk. Ana nufin aqida shine naqidul hilli, kishiya ne na warwara. Wa tutlaqu ala al-amr, ana sakinta akan al'amari allazi ya'taqiduhu al-insan, wanda dan adam yake kudurtawa, bihaythu la yaqbalu shakk, ta hanyar da ba wani shakka da ke iya shiga cikin sa. An ce aqida shine kullin da ya kullatu a zuciyarka wanda shakka baya Taba kwankwasa shi, ballantana ya shige ka. Sai amma inda ulama'il aqida, amma wajen malaman aqida shine uqdatun ne mawthuqa addiniya, wani kulli ne ta gaskiya wacce take da alaka da addini, allati yajibu ala almuslimi an yu'mina biha, wanda ya zama wajibi akan kowane musulmi sai ya imani da shi. Yawa, da shine a taƙaice sai nake cewa falamma kanat al-aqida ala misli hadha al-manawal, lokacin da ya kasance aqida akan wannan tsarin yake, sahha an yuqal fihi aqida sahiha wa aqida fasida. Da haka ya halatta kenan mu ce akwai aqida mai kyau, akwai aqida kuma mene? Mummuna. Yawa, da haka fal aqidatu sahiha hiya imanun jazimun, ita ce imani wanda yake yankakke, ka atiqadil mu'min bi tafarrudillahi subhanahu wa ta'ala, kamar mumini yayi kudiri a zuciyarsa da kadaituwan Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, fi ma yahtassu bihi, cikin abin da Allah yake banta kansa da shi, wa tiqadi fasadi taswiyatihi bi banil bashar, sannan ka kudirce a zuciyanka akan dukkanin wani abin da aka daidaita shi da Allah, to wani abin lalacacce ne, ayyan kana mansabuhu, ko yaya matsayin wannan abin yake. Ba maganar Shehu Tijjani, ba maganar Shehu Inyasi, ba maganar Shehu Abdulkadir idan ana maganar Allah, babu wannan. Zai ce amma aqidatul fasida, amma aqida mummuna, fa huwa shine fa huwa i'tiqadu ba'd al-munshi'ina lil islam, shine mutum ya kudirce wasu abubuwa da aka samar da su a musulunci, wanda wayannan abubuwan yana ganin yusharikuna ma Allah, wayannan abubuwan suna zamo kininta na Allah madaukakin sarki, fi ba'd al-af'al, akan wasu ayyuka, kan du'a'i, kaman addu'a, bi qaulihim, kaman maganar da suke cewa ya gausu zaman, ya gausu zaman. In mutum ya shiga matsala sai ce ya gausu zaman. Wal iyazu billahi, muna neman tsarin Allah akan wannan. To shine sai nake faɗa a ƙarshe, nake cewa fa lizalika aqidatuna fi Bauchi, aqidan mu a Bauchi, fala nasta'inu illa billah, ba ma neman taimakon kowa sai Allah. La nasta'inu bis sahaba, ba ma neman taimakon sahabbai bayan sun rasu. Wala nasta'inu bi Sheikh Abdul Qadir Jilani, ba ma neman taimakon Abdul Qadir Jilani. Wala nasta'inu bi Sheikh At-Tijani, ba ma neman taimakon Shehu Tijani. Wala nasta'inu bil Inyasi, ba ma neman taimakon Inyasi. Wa inda ma naftatinu bil fitna wa natar, lokacin da muka shiga cikin fitina ko muka samu kanmu a damuwa, fala nad'u ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, fala nad'u ar-rasul, ba ma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innama nad'u Allah wahda, muna kiran Allah ne shi kadai, la sharika la, wanda bai da abokin tarayya, liyunjina, domin ya tsiratar da mu, wa yakshif anna al-mihan, ya daga mana damuwoyi, wal fitan, da kuma fitintunu. Wa sadaqa azza mal qa'il, Allah madaukakin sarki yayi gaskiya da ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah madaukakin sarki ya ce babu wanda zai daga maka damuwa sai shi. Wa akkada zalika qawluhu ta'ala, hakan ya ƙarfafa faɗin Allah madaukakin sarki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. To wannan shine a taƙaice shafin farko abin da littafin ya kunsa. Hazihi hiya aqidatuna wa aqidatu nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine aqidan mu, shine aqidan annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai babi na gaba shine shatahatul awwam fi ta'rif at-tauhid, shine cakuɗeɗeniya da shirme daga magarin mutane suke samu akan ta'arifin tauhidi. Menene tauhidi? Ko menene bambanci tsakanin alfarqu bainal aqidati wat tauhid? Me bambanci tsakanin aqida da tauhidi? Me bambancin su a tsakani? So wannan a taƙaice insha Allah ta'ala, ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ranta mana rai da lafiya wanda za mu samu dama a kammala wannan littafi cikin labi lafiya insha Allah ta'ala. So in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari ta'adil din sa ya kammala insha Allah. A ciki akwai bayani akan zandaka, akan zandakanci na wanda ya zandakatu man afdala salatul fati ala salatul Ibrahimiyya, kafircin wanda ya ɗaukaka salatul fati akan salatul Ibrahimiyya. Duk akwai takaitaccen bayani a ciki. Sannan kuma yaushe ne ake takfirul muayyan, yaushe ne ake takfir gairu muayyan, yaushe ne ya halatta ka ce ma mutum kafiri ne, yaushe ne bai halatta ka ce masa kafiri ba. Duka me bambanci tsakanin khutbatul haja da kuma mene, da kuma salatin annabi. Duka wannan insha Allah ta'ala akwai bayani a cikin wannan takaitaccen littafi. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da muke karantawa.
Wannan littafi da muka gama a yau mai suna Ru'usul Aqlam fi Ahkamis Siyam, Allah ya amfana da mu cikin abubuwan da muka ji. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya kara wa rayuwar mu albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfana da mu cikin abubuwan da muke karantawa. Allah ya sa abin da muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata sai gobe. Gobe za mu yi magana ne akan matsayin matsalan ganin wata. Za mu yi bayani ne akan matsalan ganin wata insha Allah ta'ala a taƙaice. In Allah ya yarda, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am, ina ga shikenan, ko akwai mai tambaya malam? To, Allah ya saka mana gaba ɗaya. Allah ya kara wa rayuwar mu albarka. Amin, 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 amin. Insha Allah ta'ala mun gama, in Allah da za mu zo za mu karanta shi daga farko har ƙarshe insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.